Ta ci amanarka. Shin abun ya faru a gaske ne ko kuma?
Ita ce waƙar Yaudara.
Yaudara, eh.
Wadda nake cewa daga zuciya da jini saƙonni na suke. Eh, shi labarin irin ƙirƙirarren labari ne. Lokacin da zamu yi, akwai ita jarumar aikin, Hafsa Bauchi. Concept ɗin nata ne, ita ta kira ni ta ce min ga akan abin da nake so mu waƙa. Ni kuma shine na zauna na yi tunani daga me ya kamata na yi, shine na yi wannan waƙar ta Yaudara. Abun yana faruwa, yana yawan faruwa da su da aka ji mutane da dama in suka ji sai suke tunanin ma to ko da ni ya faru. Amma a'a, abun labari ne wanda ƙirƙirarren labari ne wanda yake iya faruwa akan mutane da dama.
To akwai waƙar da na ji kayi ta Ƙasata, kuma kai gashi ba ɗan siyasa ba ne. Me ya ja hankalinka kai wannan waƙar?
Gaskiya ne. To ai duk mutanen duniya 'yan siyasa ne, tunda kowa akwai inda yake tasa siyasar. Eh, haka ne mana, hikima ai siyasa ce. To abin da yake daga baya ne mutane suka mai da kalmar siyasa kamar makaryaci ma shine dan siyasa, amma mai hikima shine ake kira dan siyasa a rayuwa. To kaga idan har hikima ce siyasa, to kowa dan siyasa ne. To amma idan muka ɗauko wannan kalman ta yadda ake tunani, sai mu dawo da ita kan mutanenmu. Ni ba dan siyasa ba ne, amma rayuwa ce wadda na sani da idona na gani. An daɗe ana abu ɗaya. Tunda na taso ina yaro dai na san ba ma yi, na san muna yi, na san sak da sauransu. Duka hikimu kalmomi ne na 'yan siyasa da suke amfani da su. Kaga dan na san wayannan na alamun bore da mubaya'a. Sannan kuma duk abin da ake nufi kamfen kamar shine tallatawa. To duk abin da ake tallan siyasa da shi, duk lokacin da aka buga gangamin siyasa, shine ruwa, wuta, bayan nan babu wani.
Daga wuta sai nefa, ilimi.
Amma kuma Ruwa, wuta, za mu ba ku ilimi kyauta. Mafi akasari idan ka kalli abun tun muna yara da muka taso, idan wannan ya taso ya yi ƙoƙari ya yi, wani ba zai ba. Haka dai kullum a guri ɗaya ake ta zagaye, ake ta zagaye. Ba ma a wuce yunwa ba, ballantana ai tunanin a yi ado. Ka gane? Shi sai na kalla, ai sai na ga gabaki ɗaya ma kamar wasu 'yan tsirarin mutane ne suka haɗu suka tattara tunaninmu akan mi ta tunanin me za mu ci, ba mi tunanin me za mu yi mu ci gaba a rayuwarmu ba. Yana da kyau wa mu da muke waƙe-waƙe ake saurara. Idan dai har ana sauraron ka, to yana da kyau a ce ka faɗi wani abu wanda ko ba a duniya ba da ka iya alfahari da shi. To alhamdulillah, waƙar Ƙasa ta, lokacin da na yi ta, mai gidana haka da ya zo ya ji ya ce mun, "Kai wani ta yi zafi," sai da na rage. Still wannan fa ina so in gaya maka cewa ɗauraya ta uku ce.
Kamar ya?
Asalin wadda na yi da farko tana da zafi, maganganun sun yi nauyi. Sai shi sai mun ta babba da yaro, sai ce ta yi nauyi da yawa, dan ƙara sassauta ta. Sai na ƙara cire wasu kalaman na sirka ta. Still da ya ji sai ya ƙara ce mun dama an ƙara sassauta ta. Kaga ɗauraya ta farko, ɗauraya ta biyu, kaga mutanen gari ɗauraya ta uku suka samu.
A haka ma.
A haka. Dan lokacin da zan saki waƙar, mutane da yawa suna ga kaman ina saki ma da aka ni, amma kuma sai wani ikon Allah da na saki din sai na sami yabawa daga har 'yan siyasa, manyan mutane da dama sun san ni sanadiyar waƙar Ƙasata. Gaskiya zan yi amfani da wannan damar in fara yaba wa professors da muke da su na jami'o'i. Alhamdulillah, na ganin waƙar Ƙasata lokacin da na yi ta ta ci ba ta ci ba haka haka. Ita ce waƙar da ta fara bani babban award wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba. Sanadiyan ta ne ɗaliban Hausa na Najeriya gaba ɗaya suka karrama ni. Kaga ba zan taɓa mantawa ba. Shine award yana ɗakin babana, saboda yana daga cikin award ɗin da nake ji da shi a rayuwata.
Sa kai shi.
Kuma kaga da ƙasata na ɗauka. Bayan nan na dawo daga tafiya, na je Yola. Ina dawowa daga Yola, kafin in baro Yola a hanya na yi hira da BBC Hausa na wani, suka ce za su yi hiran one week da ni, amma da sati ya ƙara zagayowa sun ƙara kira na sun hira da ni duka akan waƙar Ƙasata. Kaga wannan ma nasara ce. Abubuwan da na kalla na yi waƙar ba mu daɗe ba Sai da aka yi siyasa makamanciyarta. Mafi akasari duk abubuwan da na faɗa ba abin da bai faru ba. Daga nan mutane da yawa suka ce ashe wane da ya ce kaza kaza ne, wane da ya ce ashe gaskiya ne. Masu ganin na yi ƙarya ko na yi ƙazafi wa 'yan siyasa ma sai suka yadda cewa eh, ashe gaskiya na faɗa. Ni kuma abu ne wanda na gani da ido na tunda muka taso ake ta yin abun nan, ake ta yi, ake ta yi. I'm sorry to say, harkan jagaliya duk mun yi.
Da ka yi harkar jagaliya?
A'a, duka. Amma menene shine abin da ake cewa idan kana abu ka dinga dogon tunani, kaga wai menene ma tukun, ina ne ƙarshen wannan abun, idan bai da ƙarshe ka canja. To alhamdulillah, ni na gane, ina kuma fatan waɗanda ba su gane ba dai su ci gaba da ganewa. Shine dalilin da yasa na zo ne waƙar ƙasata.
To, Hamisu Breaker, da yawa jama'ar gari, wasu daga ciki sukan cewa Hamisu Breaker yana da girman kai. Ya wannan magana take, hakan ne ko kai ma kana jin labari ke?
Ina jin labari. To. Abin da yake faruwa, mafi akasari mutane abin da suke so ba zai yiwu ka yi kai nasara ba. Yau idan kuna zama a wata majalisa, misalin ƙarfe 4 na yamma ana hira, yanzu ina da abin yi, ba zan iya zama ƙarfe 4 na yamma a wannan majalisar ba. Idan na daina zuwa, me ya kamata in yi? In na dawo sai in tsaya mu gaisa da su mu wuce gida. To idan dai har ban zauna an yi hira da ni ba, yanzu girman kai nake, shine manufan mutane. Abun kuma da na sani shine duk abin da za ka yi sai ka ta'allaka dukkanin tunaninka a kansa, zai zama ka sami wannan abu. Idan dai har zan dinga tunanin in yi wa waƙa a sha ruwan tsuntsaye, ba zan zama yadda na zama haka ba. Amma daga ran da na ɗauke ta sana'a fa, dole ita zan sa a gaba fiye da kowa. Sannan kuma mafi akasari mutane suna son ka hira da su a yanar gizo, shine kaman WhatsApp chat.
Chat.
Da yawa mutane idan suka maka, ni abin da na ɗauki WhatsApp wuri ne da zan gyara business ɗina kawai. Mafi akasarin mutane suna maka fatan alkhairi, idan ka mun addu'a in ce maka amin, na gode. Haka shine abin da ya dace. Amma fa ba zan iya hira da kai ba.
Ko da mace ce? Yan mata Tun da kai ƙaurin suna wajen soyayya.
Ko mace ce. Ba zan iya ba ai. Saboda idan dai har na ɗauka, to ai ba mace kaɗai ba ce mutum. Sannan masoyana maza ne da mata. To kaga ba zai yiwu in ware wasu in ce ina son su, wasu ba na son su ba. A'a, duka ina son su. Amma abin da nake so mutanen su fahimta shine dole in dinga samun lokacin yin tunani. Idan har na dakata wayata, to ba zan yi aikin da nake burge su don shi ba. Na dai san duk kiran, duk chatting ɗin saboda waƙa ne. To idan dai har ina wannan chat ɗin, ina wannan ko da yaushe a hankali na yana kan waya, Allah da tun na daina burge su.
Ba za ka samu lokacin da za ka yi tunanin waƙa
Ba lokaci. To ai yawan kiran yini ake, ana kira, ana turo saƙo, da ka kunna data har saƙo da ganin baka kaman gyaɗa ake raba ta. To yaya kake tunanin zan yi da waya, ya zan yi da aikina, ga kuma sana'ata ina kallo? Ba zai yiwu ba. Wani abun dole ka yi ka bar wani abu. Amma magana girman kai, na yi imani da cewa Allah shi ya ɗan adam ya karrama shi. Sannan ni ba jahili ba ne ba, karatu na ɓangaren addini ma ya fi ɓangaren boko yawa. To kaga na san menene hukuncin girman kai. Ni ba zan yi girman kai ba, domin na tabbatar idan na yi Allah zai karya ni ne, zan dawo ƙasa. Na san ɗan adam Allah ya yi shi da daraja, yanda ya yi ni haka ya yi kowa. Sannan kowa da tasa baiwa, sai dai ta wani ta bayyana, ta wani bata bayyana ba. Musamman wannan waƙa, da yawa mutanen duniya suna da baiwar waƙa, rashin gwadawa ne yake sa ba sa gane suna da baiwar waƙa. To ka gani ko me zai sa dan ina da baiwar waƙa in fito in girman kai wa al'umma bayan su suke so na? Duk mutumin da ya tattaki ya zo inda nake, to yana iya gane ni ba mai girman kai ba ne ba, domin zai ga za mu zauna mu hira, in karrama shi gwargwadon iko na, gwargwadon iyawata. Amma yau ban san ka ba, ta yaya da ka kawo mun magana a WhatsApp sai ka ce mun meye labari, sai kuma in hau baka labari? Ni magana fa ta Allah.
Idan muka waiwaya sai mu kalli gaskiya ai. Sai ka ce mun meye labari kawai, ni kuma sai in hau baka labari. Idan ban baka labari ba wai girman kai ne da ni? Ba zai yiwu ba. Ka fatanin mutanen da suke da ɗaukaka sunansu mutum abu ɗaya a gurin al'umma ka kula. Tun da na taso ina yaro na san akwai super stars a cikin al'umma namu, na wannan society namu ana samun shahararru, amma da aka ji mutanen gari suna ce musu masu girman kai, babu wanda aka cire ba shi da girman kai, kowa yana da shi. Ka san me yasa? Su duka Allah ya ba su ɗaukaka, amma idan ba su da ɗaukaka ba su da girman kai.
A taƙaice dai Hamisu Breaker ba shi da girman kai.
Gaskiya ni hannun riga ma muka yi da girman kai, don ban ga abin burgewa a cikinsa ba.
Shin Hamisu Breaker iyaka waƙa ce sana'arsa ko kuma yana taɓa business ko kuma wani ɓangare daban?
To ai ka san an ce a buga can a buga can sai jurare ko? To ai idan dai har na yadda ni namiji ne, na zo in nema ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya ba ya waƙa ba ce sana'ata. Na farko dai abin da na taso ina yi, ka gani tela ne. Ina da sana'ata ta ɗinki, sannan tana nan tana kawo wasu 'yan abubuwa.
Har yanzu.
Har yanzu. Idan muka waiwaya ni ɗan gwangwan ne, ka gani ɗan kasuwa ne. Sannan kuma ga waƙa ina taɓawa. Allah shi ya san ina ne nasarar za ta fi yawa. Shi yasa na ɗan rarraba hannaye na gida-gida haka.
A ɓangaren waƙa baka watsar da wancan sana'a taka ba?
A'a, ba zai yiwu in watsar da wayancan. Kaga ɗinki na fara kafin waƙa, amma kuma bayan waƙa ne na shiga harkar gwangwan saboda ina so na zama ɗan kasuwa, sannan kuma alhamdulillahi sai na samu wayewa a cikin abu.
To, a ƙarshe baka da aure?
Eh, bani da aure ni.
To masu sauraro za su so su ji.
Ba gwauro ba me ake cewa ne? Tuzuru.
Masu sauraro za su so su ji. Shin auren ya kusa ko kuma dai ana nan dai ana ƙoƙarin a ga?
Eh, gaskiya alhamdulillahi ni ma ina da niyya.
Niyya?
Eh, harami na ɗauka ni ma na.
Kamar kenan nan da 'yan watanni ko shekara kenan.
Insha Allahu dai kam na kusa sanar da ku aure na, zan yi gayyata ne ta duka. In ce duka masoyana su fito a ɗaura mun aure idan Allah ya lamunce. Masoyana, ku ne abin alfahari na. Ina ma kowa fatan alkhairi, sannan kullum addu'a ta shine Allah ya bani ikon jure muku, kuma Allah ya baku ikon jure mu, sannan ya bani ikon ci gaba da faranta muku rai kamar yadda kuke faranta min rai. Na gode, na gode, na gode sosai da gudunmawar ku a gare ni. Allah ya bar zumunci. Bana da bakin da zan gode muku, amma ya zama dole da bakin ne zan gode, da akwai wani abu a gaba da godiya shi zan yi muku. Na gode.